Malama.
Malam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malama. Ya ina kan cewa da lafiya ne ku?
Ba lafiya ba.
Ya faru, ya faru.
Wallahi yaron wajena ne ya kare. Ka san can wajen shashancin sa ɗin nan.
Alhamdulillah. Karaya?
Wallahi karaya.
A ina ya kai?
A hannu ya karye.
To,
Ka san mahaifiyata ta saya masa keke. To bai gama ƙwarewa ba.
Allah sarki. Ikon Allah.
Shine je rauni har ya karye a hannu.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi. To Allah sauke.
Amin.
To yanzu abin da za a yi.
Na'am.
Ai Allah ma takaita.
To.
Da ya zaba hannu ne ba?
Eh.
Abin da ka mai yanzu ka ɗan gida ne minti ko ɗaya ma ko biyu haka. San mu jan gani.
To shikenan. To shikenan.
Allah sauke.
Amma amma amma.
Tsatsai na yi. Ya faru? Amma ya ba gida nan sai.
Malam da bara bismillah. Malam ba bismillah. Bismillah.
Salamu alaikum. Sannu. Sannu. Sannu shi ne wannan?
Mm, shine.
To, sannu kai. Ɗan na zai hankali, ɗan mai kuma shi hankali ba a'a ba hankali ba.
A
Kai rago da Allah.
Mutum ai ba haka ba ne. To, shi ke. Sannu sannu sannu. Allah sai ka kaje. Sannu, wannan shi ne hannun?
Eh.
Sannu kaji. A ɗan mai kuma shi ɗan mai kanka ɗan yawwa yawwa sannu yawwa a ba ai ba komai. To aje shi haka. Da sauƙi. Malamar, zan ba ku shawara.
Malabas.
Hannun yaron nan a kashe ga likita. Aiki na gabaki ɗaya ma ai haɗin kai ne. Mu ma namu sai fi kyau. Wannan hannun amma a kula da shi. Ba motsawa.
To shikenan.
A ɗora ya ya ba komai.
Za a kula, za a kula. Kuma ka gashi mahaifi har ka zo mahaifiyarta ba ta ƙara so ba.
Ya a gashe ta.
To shikenan.
Allah sauke.
Na gode.
Ya hankali.
To shikenan.
Banda ba ka ji ko? Ka yi haƙuri.
To shikenan.
Eh da sannu ka ji ba komai.
To shikenan. Na gode. Na gode.
Ba Allah ba komai.
Na gode. Mu je in ɗan taka ma ko?
Allah sauke. Allah sauke ba da.
Ina zuwa Habiba.
Allah sauke na ba gaishe ta.
To shikenan. Yawa. A sauka lafiya.
Madalla.
A sauka lafiya. Allah.
Sannu ɗan kaka. Sannu. Wani abun kake so ne?
Kashi nake ji kwai.
Kashi. To bari in ɗauko maka ko. Tsaya. Tsaya in ɗauko maka. Wai.
Yanzu ki duba ki gani. Yau kwana 3 kenan da karayar yaran nan. Babu wanda ya shigo ya mana sallama. Bakin kowa alaikum. Babu wani kashedi. Hmm?
To in ban da abinka. Yanzu anguwa ai barka sake yi. Kunnen su yayi shiru, ba wani abu kuma da ake ji yanzu. Wa zai leko don ya maka wani jaji?
Kin san wani abu? Gani nake fa kamar mutane fa baki suka yaro.
Yo, ko ba su musu baki ba, shi ba su mishi baki ba, ya je ya taɓa wannan, ya taɓa wannan, ya taɓa wannan, ai shi ma kaɗai ya ishe shi.
To kin ga idan ya warke abin da ya kamata mu tura shi almajiranta. Shi je can ya ƙarata.
Mai gida, faɗa kake kamar za ka iya.
Ya za ki ce kamar zan iya? Zan iya mana.
To ya za ka yi da babu?
Yau sanda zan tura shi ta sani? Ke dai haka kike gani. Bari ya warke din da ya tukuna. Allah dai ya ba shi lafiya.
To amin.
Allah ya shiryar da shi.
Amin.
Yawwa, za ki gani.
A'a. Habiba. Oh. Kina nufin rudan ma biki ba?
Baba, ai itacen ne ɗanye baya kamawa, ba shiga duk inda fuskata ta yi ba.
Me yasa biki gaya wa mijin ke je ya so miki busasshen ice ba? Ya aka ɗebo miki ɗanye.
To baban, ban da abinki, a dama nan ina za a samu na busasshen itace?
Habiba.
To bari ki ji in gaya miki, wannan mugunta ce tsaba kike shiryawa. Watan saboda kan ɗan kaka ya ci abinci, gashi nan sai murƙususu yake yunwa ta dame shi. Amma har yanzu ba a gama abinci ba. Shikenan.
Ki haƙuri, yanzu za a
A'a, kar ma ki bani haƙuri. Yanzu zan tafi in je in nemo wa ɗan kaka abin da ransa yake so. In so mishi ya ci ya ƙoshi. Ke kuma idan kika gama tuwon sai ki kwashe, sai ki je ki kai wa wannan sakaran mijin naki ku haɗu ku ci. Ya haƙuri ɗan kaka, ya haƙuri, bari ka gani. Aikin banza. Wai a bashi abinci ma ya ci, ba za a bashi ba. To zuwa zan yi je so mishi abin da ransa yake so. Ka ci, ni ma in ci. So su ci wannan din. Ina takalmi na? Ku ci, ko kuka saba da cin abinci sai sanda aka ga dama. Ni ɗan kaka ba zan bar shi da wannan wahalar ba.
Ai abun nan ba ƙaramin burge ni yake. Eh? Allah. Gashi shiru shiru bawan Allah, amma ka san me Allah ya haɗa shi da takadirin yaro, baya jin magana kwata kwata.
Ƙwarai.
Kai haka gani ba laifin kowa ba ne, laifin sa ne. Irin wannan abin ne laifin sa ne, karkace kowa.
Ka san abin da yake ban mamaki? Gaba ɗaya yaron ya addabe shi, ya fi ƙarfinsa. Ya kasa tsawatar masa kamar yana jin tsoronsa.
Abin da kake gani kenan, ka san me ni ba ni duk ban ga wannan laifin ba. Ka san me matsalar? Gani nake laifin babar yaron ne. Laifin kakarsa ce. Allah ya gani nake laifin kakarsa ce. Ita ce duk ta kawo wannan matsalar, domin me hatta uwar ba ta da ta cewa a gidan, shi ma ba kawai kamar ba fa kamar hoto yake a gidan ba.
So, kaga akwai matsala.
Ka duba yadda yaron nan ya addabi kowa, baya ganin mutuncin yaro, ba na babba, ba na budurwa ko mata aure, kowa kawai duk wanda ya zo yi ma hauka kawai ke masa.
Gashi na aika
Yaro ya zama hauka kwano ko rabi.
Duba ga abin da ya same shi ba, zai wuya a cikin unguwar nan ka samu mutum 10 da zai ci Allah ya kiyaye. Kowa Allah shi ƙara yake.
Yo, ai ni ma Allah wade nake yi. To me a ciki?
To yanzu ba gashi nan, gashi nan da ya ja sa mata ciwo.
Allah ya rufa asiri.
Allah ya rufa asiri.
Haba. Da ni don ce da kai. Ka ci abincin nan, ka ci abincin nan. Ungo.
Kuma abincin na ya ishe ni.
Ka ƙoshi?
Ni na ƙoshi kawai.
To ungo ruwan sha.
Ni lemu zan sha.
To wannan ruwan dan ga maka ruwan daɗi ne, ba ruwan zartsi ba ne, ungo ka sha. Ungo.
Ni kawai lemu zan sha. Ni me zan yi da ruwa?
Ɗan kaka. Wallahi ruwan nan mai daɗi ne wallahi. Da ba mai daɗi ba ne ba zan baka ba.
Ni kawai lemu nake so kin gani.
Wani irin lemo kake so?
Da jarka mana.
Lemon jarka kuma?
Yi.
Ba ɗan kaka. Ina laifi ma ka ce na kwalba.
Ni kawai ba na son lemon kwalba, ni na jarka za ki siyo mun. Kuma ba ki siyo mun ba shi ke.
A'a, kar kai fushi. Ba na so kai fushi. Lemon me? Lemon jarkan me? Lemon jarkan banza. Yanzu nan zan fita in je in nemo maka, bari ka je in gaya maka. To ko kamfanin masu jarka din ne zan siyo maka, bare jarka ƙwaya ɗaya. Bari in je in siyo maka, ka ji ko?
Mai sanyi fa.
Mai sanyi?
Eh.
Mai sanyi ƙarara zan ce su bani, in aka bani mara sanyi ma ba zan karɓo ba. Bari in je in siyo maka. Salamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam.
Yawwa, ina?
Hajiya. Sannu da zuwa.
Yawwa, yawwa.
Sannu da zuwa Hajiya. Sannu da zuwa.
An ko haɗa?
An haɗa, kin ga keke, kin ga yanda ya kamar sabo.
Au, shi ne wannan?
Wallahi shine gashi.
Wannan ne keken?
Shine an gyara shi gashi nan.
A'a. Ai keken ya koma kamar yadda yake da.
Wallahi an yi nagartaccen gyara ne.
Alhamdulillah.
Yawwa, an yi nagartaccen gyara, yawwa.
To na gode, na gode, na gode, na gode.
Yawwa. Yawwa. Yawwa.
To yanzu nawa ne kuɗin naka kenan?
Yanzu dai 1,700 zaki bayar.
To 1,700.
1,700, Hajiya.
Haba jika na. Haba, ina zan ga 1,700 yanzu?
Ai nagartaccen gyara akai, Hajiya. Abin da zaki duba.
Na gani wallahi, na gani kayi ƙoƙari.
Ai kin ga wannan.
Dan Allah ka taimaka mu. Yanzu daga unguwa nake, sai na ce bari in biyo in gani yaya gyaran keken nan. To amma ni na ga keke ya yi min daidai, kuma na gode wallahi. Gobe idan Allah ya kai mu, zan kawo maka kuɗin sai in ɗauki.
To shikenan, ai gobe ko ƙarfe 6 ne ina nan.
Haba, ƙarfe 6 ɗan nan me zai fito da ni ƙarfe 6? Daga 9 zuwa 10 dai zan zo. Ka ji ko? Na gode, na gode.
Shikenan Hajiya. Shikenan.
Kai, amma ni kam keke ya yi wallahi. Kai, na gode, na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin amin Hajiya. To Hajiya shikenan, sai gobe Hajiya.
Na gode, to sai gobe. To Allah ya kai mu, Allah ya kai mu.
Na gode. Na gode. Mubarak. Zo. Zan aike ka, za ka je ka siyo min kaya a cikin gari. Amma dai
Kai me haka? Hannun kake ta mummurgudawa har da lilo da shi a sama?
Ni hannuna ya warke ne.
Au, hannu ya warke. Shine kake ta wulwula shi, kake ta wulwula shi ko? To wallahi na rantse maka da Allah, idan ka wulwula hannun nan ka je ka jangwale shi, wallahi lazi ba mai sake ɗaukan kai ka gurin wani gyara. Shi ke ci gaba.
Salamu alaikum. A alhamdulillah.
Eh, a.
Allah na gode maka. Yaya kake haka da hannu, me yake?
Ai ya warke.
Ya warke?
Mm.
Barka na. Barka na. Ɗan kaka.
Mm.
To faɗuwa ta zo daidai da zama. Dama daga wajen mai gyaran keke nake. Gege an gyara shi tas keken ka yanzu. Ya koma kamar sabo.
Yana ina ba yasa ba ki zo mun da shi ba?
A'a. Yau na taho da shi cewa i da ni sai gobe in koma in je in ɗauko maka abinka. Kana ji? Yauwa, amma dan Allah dan annabi dan kaka. Keken nan ka yi a hankali. Ka ji ko? Kana ji?
To.
Yauwa. Bari jajjefa hannun haka mana.
Ni wannan abun ne ba na so. Kawai ni ki kwance mun wannan abun.
A'a. In kwance maka? A'a. Dan Allah dan annabi kai haƙuri. Ni ba zan iya kwance maka ba, ka bari wanda ya ɗaura maka. Zan je in kirawo shi zo in kwance maka. Ka ji ko?
Ki bari ni ko da kaina ma zan kwance.
A'a, kar ka taɓa. Kar ka taɓa. Bari. Kana ji na? Kar ka kwance.
Ke so a yi.
Kurin ni dai abin da nake so ko a raba yaron nan da wannan keken. Saboda ba shi da amfani. Baba, idan kika duba tsakani da Allah, keken nan banda bala'i da masifa ba abin da yake haifarwa tsakanin mu duka. Gwanda a haƙura da shi tunda ba mu san me zai zo ya haifar ba nan gaba.
To, zan yi shawara in gani. Idan na yi shawara abin da na yanke shi kenan.
Nan banda masifa ba abin.
Yaje saraki babbar giwa, ita shekarau ɗan baiwa. Nan mu ba rabo da gwani ga samun
Ɗaya raina hankali, dama kai nake nema. Dama kai nake nema, ɗaya raina hankali. Sai ka zo karɓa kekuna na ka gama yawace yawacen ka a gari kai a wannan da za ka yi ƙarshe ma ka je ka jefan mun da shi a kwalbati ko sabuwar ka raina man hankali. To yau na kama ka in duk garin nan gatan ka ne ba kaka ba wallahi sai ka biya ni kuɗi na.
Wato wai kai min na ilil khairi ne wai? Kwata kwata ku wato ba a cin arzikin ku.
Arziki? Oke, kai ka sai mun keken ko kuma kaka ce ta sai mun keken da za ka zo ka dinga karɓa kana haya da shi ko?
Da Allah bari mana hankali na kakan nan. Ban gane ku shikenan babu dama a yaƙin makotaka nake yi a har gari.
Haƙƙin makotaka.
Hakkin makotaka.
To ban san ka ba.
To dan muna mako.
Yan ɗauna wani mana.
To dan ka san amma harkar business nake ko? Harkar business nake, bai kamata ka zo ka dinga ɗaukan min kekuna ba. Kai ɗaya ma ka ji. Kai in duk garin nan ma gatan ka ne, wallahi tallahi kai yau sai ka biya ni kuɗin hayan kekuna na da kake biya gaba ɗaya.
An cinye. An cinye sai in ga uban da ya sa ka dungure mun. Kai baka san
Oke, haka kake gani, kana tunanin zaka da ke kai. Oke, haka ma kake cewa.
ni za ka zo kalla ka zo ka ce za ka
Oke, zaka iya sha wallahi zan ma bugun kwakwa.
Kai, wai me yake faruwa ne Hadi? Cika shi.
zo ka ce mun wani.
Da Allah mallan, cika shi da Allah. Wai me yake faruwa ne Hadi?
Ka san me yake faruwa? Wai yaron nan kawai sai ya zo ya karɓi kekuna na. Ba ɗaya ba so ɗaya ba ko ba so biyu ba, sai ya zo ya karɓa ya sai ya tafi ya je ya ƙara yawon iya shegensa, sai ya wajen awa 5 fa ya kuma ya dawo ya ki bani ko sisi.
To ai dama dan iska ne. Dama dan iska ne, kaka kuskura ka sake shi, wallahi sai ya baka kuɗin.
Eh.
Ai wallahi yau ba inda zai je sai ko in mai bugun kwakwa
Mara mutunci fitsararre kawai.
Eh.
a nan wajen.
Ai da ji kunya wallahi.
Daɗin da dai ni ban cuci cinyare a Lagos ba. Ai labari ya zo mana. Ko an gaya ma ba mu sani ba ne.
Ko ma menene ma ai da sauƙi tunda dai na zo da lafiya ta.
Eh, ka zo da lafiyar ka amma dai mun san komai.
Mara kunya kai, kana iskanci a cikin garin ku amma ka kasa yin komai.
Mun san komai. Mun san komai.
Banza, kar ka sake shi, wallahi sai ya baka kuɗin ka.
Mun san komai.
Ai ba inda zai je.
Shegen gemu.
A haka dai aka zalunci madan a Lagos.
Da Allah tafi can daƙiƙi.
Kai tsaya ka ji, ba ka kai ka
A haka aka zalunci madan a Lagos.
Ya baka kuɗin ka.
yi da gemu kamar jelar tsatso ba, yau sai ka biya ni kuɗi na, ba inda za
Kai. Da kuma kaga wani kankai tunanin ko wancan zai sa in ɗaga ma kafa.
kai. Ba ka yi da gemu kamar jelar tsatso ba, ba inda za ka je sai ka biya ni kuɗi na wallahi.
Gemu yana fitowa irin fuska kai gemu yana fitowa ai wallahi ko gidan su ba a karɓe ka.
Mu kowa ya san namu na sunna ne wallahi tallahi.
Wa a kai yanzu ba ka gani ko me kake ji da shi na fi ka amma ko da yake kai fa karawo ne alal larura ce.
Namu. To ba inda za ka je sai ka biya ni kuɗi. To da kuwa za mu yau sai dai mu gwada ƙanji.
A yin wata ma kake wallahi in na da ke ka mutuwa za ka yi.
A haka ka ce? Sai dai mu gwada kwanji da kai yau.
A yin wata ma kake wallahi in na da ke ka mutuwa za ka yi.
To biya ni kuɗi na.
Sake ni fa karawo alal larura ce.
Biya ni kuɗi na in dai zan sake ka.
Na ga masifa kake sake ni.
To biya ni kuɗi na, ba inda za ka
Na fuskanta masifa kake. To ka biyo na karɓa.
je. A gaba ma zan sa.
Amma fa ka san ba ka sa ni a gaba ba.
Ai a gaba zan sa ka muje.
A sai dai kai gaba wallahi.
Muje na yadda to ko guduwa ma kai na fi ka gudu.
Eh.
Baba, ina wuni?
Ka nemi can babarka inda ka baro ta. Ni ba babarka bace, ni kakar ɗan kaka ce. Kai, malam, daman haka ake malinta? Da zalunci?
Baba, ai baki tsaya kin ji menene ya faru ba.
To me ya faru? Ƙaryar da za ka shirya mun yanzu haka kurin ka kama yaro saboda Allah saboda Annabi kai mai wannan mugun duka. To ko ni kakarsa ba zan mai wannan dukan ba.
Ai ba ni ne da ke shi ba. Malam ne da ke shi, kuma mu abin da yanzu ba baba, yaron nan ya kama yaron ya shaƙe shi, ya fama kakarin amai yake, zai kamar zai mutu ba.
Kai ne munafikin.
Yanzu da ko da ya kashe shi ko kuma ya masa wani raunin fa.
To yi mutu mana shi yaron, ina ruwana ne tunda dai ba dan kakan ne ya mutu ba. Yanzu da shi yaron bai mutu ba ya ga nan kuna so ku wa dan kakan sanadin mutuwa ko?
Ai gwanda wannan babba ne da akan yaron da ya riƙe. A ba baba.
Ayyo, ayyo, gaskiya mutuwa ta san ƙarami ta san babba. Aka yi ke.
Wallahi tallahi ni dama tun da aka kawo wannan yaron ni ba san shi nake a cikin rayuwata ba wallahi. Kawai ni da wallahi ba daban ma kan na je ne masa na kashe masa karatunsa ba tun farko, da tun ma na kore shi daga makarantar nan wallahi.
To da baka son sa ai ba kai ka yi shi ba. Allah ne ya halicce shi. Mugu, azzalimi.
Kai.
To kafin ka kore shi, ni daga yau na cire shi daga makarantar.
Ya fi sauƙi wannan gwartalan, wannan gwartalan.
Ɗan kaka. Eh, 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 tubarkalla, ka ci kanka, aniyar ka ta bi ka.
Ta sa ya ajiye wani banzan gemu ka wannan. Ki zo ki tabbata kina tsohuwa da ke.
Ka yi a hankali mana kar ka ji ciwo. Haba. A'a. Aikin banza aikin wofi, ai ba dole ba ne makaranta sai a ce za a sa maka ido a kan me? To ba za ka yi karatu ba. Karatu bai zama dole ba. Kana ji ko? A'a, haka kullum za a takura maka a dame ka. Babu kai da babu dalili. Kowa ya sa wa yaro ido don masifa. To ya daina ma zuwa makarantar. Mu ga abin da za a yi. Mu je, mu je.
Baba, menene kuma ya faru?
Karatu ne dai ko? To ya sauke.
Gaskiya ni ba zan yi da wannan al'amarin ba. Ya za a ce yaro kamar wannan ba zai makaranta ba? Kai karatu dole sai kai karatu in gaya ma.
Ke ki ji wannan al'amari dan Allah dan Annabi. Yanzu yaro kamar wannan a ce ba zai je makaranta ba?